Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon fannin namu na labaran wasanni, inda kuma kai tsaye fa za mu fara da gasar nan ta Sallah Cup, inda za a fafata wasan dab da ƙarshe, wato semi final. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta 'Yan Kusa United ce za ta fafata da Jain City a ranar Laraba da misalin ƙarfe 4 na yamma, sai kuma FC Sheba Ciranci da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Disa United a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 4 na yamma, duka a filin wasa na Sani Abacha Youth Center. Idan muka je ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars, wato sai masu gida, Tuno ta fitar da jerin 'yan wasanni guda uku wanda ta ɗauka domin tunkarar kakar wasa ta gaba. Daga cikin ɗan wasannin da akwai ɗan wasa na baya, wato ɗan wasa Ozo Chinedu Benjamin daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Heartland Owerri, sai kuma ɗan wasa Chinedu Jude Okeri daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rangers International. Kana kuma ƙungiyar ta ayyana 'yan wasanni guda biyu wanda suka dawo cikin tawagar bayan da suka fice suka buga kakar wasanni guda ɗaya a ƙungiyoyi mabambanta. Daga cikin 'yan wasannin da akwai ɗan wasa Aminu Muhammad wanda ya buga wa El Kanemi Warriors, sai kuma ɗan wasa Abdullahi Musa wanda ya buga wa Katsina United. To bari mu je ga gasar cin kofin nahiyar Afirka na mata, wato WAFCON, inda ya cewa fatin aka fitar da jerin jadawalin yadda ƙasashen za su fafata a wasan dab da na kusa na ƙarshe na gasar. Ƙasar Morocco dai za ta fafata da ƙasar Mali, yayin da ƙasa Najeriya za ta ɓarje gumi da ƙasar Zambia, inda ita ma dai ƙasar Afirka ta Kudu za ta fafata da ƙasar Senegal. To bari mu je ga gasar cin kofin nahiyar Afirka ta mata, wato WAFCON, inda iya cewa Fatimi aka fitar da jerin jadawalin yadda wasan dab da na kusa na ƙarshe, wato quarter final, zai kasance. Ƙasar Morocco dai za ta fafata da ƙasar Mali, yayin da ƙasar Afirka ta Kudu za ta fafata da ƙasar Senegal, kana kuma ƙasa Najeriya za ta fafata da ƙasar Zambia, sai kuma ƙasar Ghana da tawagar ƙasar Algeria. To masu kallon mu, a nan za mu dakata da kawo muku labarukan da muka zaƙulo muku a nan gida jihar Kano har ma da nahiyar Afirka baki ɗaya. Sai wani makon idan Allah ya kai mu. Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon fannin namu na labaran wasanni.